Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Sinadaran abinci guda huɗu da ke bunƙasa garkuwar jikin masu cutar ƙanjamau. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu, kuma da fatan kuna amfanuwa da abubuwan da muke kawo muku. A wannan bidiyo na yau za ku ji wasu nau'in abinci guda huɗu da ake so masu cutar garkuwar jiki su dinga cin sa domin zai taimaka musu wajen inganta lafiyar jikinsu da kuma garkuwar jikin nasu. Kamar yadda Hausawa ke mata laƙabi da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato ƙanjamau, ta zamo cuta da mutane suka fi jin tsoron kamuwa da ita. Cuta ce da zarar mutum ya kamu da ita zai fara lissafa ragowar kwanakin da zai yi a duniya. Har ma wasu kan kira ta da kabari salamu alaikum. Hakan ya sa mutane ke cike da ƙyamar duk wanda aka tabbatar yana ɗauke da wannan cuta. Wani likita mai suna Dapo Murawo da ke aiki a asibitin Debayin a babban birnin tarayyar Abuja ya bayyana irin abincin da ya kamata masu cutar ƙanjamau su dinga ci domin inganta garkuwar jikinsu. Ga wasu daga cikin nau'in abinci huɗu da za ku dinga ci kamar haka. Na farko, abincin da ke tattare da sinadaran proteins irin su wake, ƙwai, madara da sauransu, domin suna taimakawa wajen gina jikin mutum, wanda idan mai ɗauke da cutar ƙanjamau yana cin su, zai taimaka masa wajen inganta lafiyar jikinsa. Na biyu, abincin da ke ƙunshe da sinadaran carbohydrate na taimakawa jikin mutum da ƙarfi. Na uku, cin kayan lambu saboda suna ƙara wa mutum jini a jiki. Ba kasafai mutane da suke ɗauke da cutar ƙanjamau suka san haka ba. Cin 'ya'yan ganyayyaki na taimaka musu sosai wajen ƙara garkuwar jikinsu. Na huɗu, ta'ammali da abincin da ke ƙunshe da sinadarin fat and oil saboda taimakawa wajen inda rama take. Wannan su ne nau'in abinci guda huɗu da ake so masu ɗauke da cutar ƙanjamau su dinga ci akai-akai domin zai taimaka musu sosai wajen inganta garkuwar jikinsu. Da fatan za ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin ya isa ga masu buƙatar hakan. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kuma ya kiyaye mu da dukkan cututtukan zamani, amin.